Wato mu dai musulmi yanzu, idan yanzu kun san matsalar da za ta biyo baya, idan mutum bai ƙaunarka kawai sai ce ka zagi annabi. Ba nan aka ce wani ya yi sanadin haka ba, an kashe inyamura yana cin kuɗin amala, yana cin amala bai biyan ta. Da ta zo ta sa mai tartsa ta ce sai ya ba ta kuɗi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, ta zagi manzon Allah. Kuma yan ina da kisa kuma a wurin suka kashe ta. Kuma wannan addinin shine musulunci ya ce ai haka. Ɓarawo ne kai ka cuce ta, ta zo neman haƙƙinta kuma ka ce ta zagi annabi, an kashe ta, kuma ka koma kana jan carbi kamar ƙwallon aduwa, kana ta kai musulmi ne.
A nan fa ne kuma an yi wani faɗa kusan makamancin wannan. Akwai wata
To jama'a, abun ba zai ƙare ba. Irin wannan bayanan za mu iya sati ku, amma abin da ya sa da dakatar da tafsirin da muke ɗorawa, mu ma za mu miƙa saƙonmu game da wannan matsalar. In kana da hankali ka yadda Ƙur'ani ya maka direction, but if you are full, to na baka. In kai gaɓo ne kuma sai ka san abin da za ka yi. Amma ina baka shara ka karanta Ƙur'ani ka sanya ake ƙaunar annabi. Ka karanta Ƙur'ani ka san waye dace ka kashe completely tun daga Bakara hannasi, mutum sai ya kashe mutum ake kashe shi. Wannan zage-zagen da aka yi wa annabi bai da sahabbai ne lokacin? Zage-zagen da aka yi wa Annabi Musa bai da sahabbai da lokacin? Zagin Allah da aka yi ba a gaban annabin aka yi ba? Ƙaryata Allah da aka yi duka ba gaban annabawa aka yi ba? To jama'a, ku ji da kyau. A jama'a awamu ahalil ilmi, gama garin malaman ilimi na duniya sun haɗu sun yi taron dangi alaman sabban nabiya sallallahu alaihi wasallam, akan wanda ya zagi annabi yuqtalu, a kashe, wala yustatabu, kada a yadda ma a nemi tubansa, ko ya tuba ba za a yadda ba. Wannan gaɓar zan magana a kanta clearly insha Allah. Minhum, daga cikin wanda suka ce wanda ya zagi annabi a kashe ko ya tuba kar a yadda, akwai Maliku bin Anas, akwai Ahmadu, akwai Ishaqu, akwai Laisu, akwai Abu Hanifa, akwai Malam Asbagu, akwai Abu Abdullahi bin Attabin, akwai Abdullahi bin Hakam, akwai Ashabu Shafi'i, wato sabon Shafi'i gaba ɗaya. Akwai Sufyani Sauri, akwai Auza'i, akwai Qadi Abul Fadali, akwai Ahlul Kufa, mutanen Kufa gaba ɗayansu, akwai Ɗabari, akwai Ibn Wahabin, akwai Ashahabu, akwai Abul Hasan, akwai Walid ibn Muslim wa gairuhum da ma sauransu. Duka wannan ittifaƙan sun yadda wanda ya zagi manzan Allah a kashe, in ya ce ya tuba ka a yadda. Ha'ula'i ayyumatul fatawa, waɗannan su ne ha'ula'i ayyumatul fatawa, waɗannan su ne jagororin fatawa na duniya kama ƙala ahlul ilmi. To jama'a, sun yi taro, ni barin ƙara yawan taron da mutanen Afirka gaba ɗaya musulmi duk su haɗu su ba da goyon baya, da na duniya gaba ɗaya su ba da goyon baya cewa idan mutum ya wani saɓo irin na zagin annabi ba a karɓar tuban. Shin Allah ma ya ce bai karɓar tuban? To kamar Yahaya bin Amrin wa gairuhu da wannan samin alfuqaha suka ce duk wanda ya zagi annabi, matakin farko an kashe shi a rataye shi, idan an rataye shi a sako da shi ƙasa a sa wuta a ƙona. Ina ayar? Ina ayar? To me zagin annabin? Sai malamai suka ce zagin annabi, idan ka ce bargon annabi da yake rufa da shi yayi datti da niyyar wulakantarwa, a kashe ka. Zan gaya muku shafin da littafin yanzu. Idan ka ce maɓallin rigar annabi yayi datti, a kashe ka. Idan ka ce annabi baƙin mutum ne irin ku baƙaƙe, a kashe ka. Idan kuka ce annabi hammalu ɗan dako ne, a kashe ka. Idan aka ce wani ya zo ya gaya wa annabi da zimmar tozartarwa, wannan ɗan marayan Abi Ɗalib ɗin kuma shi ma a kashe ka. Idan ka naƙasa siffa annabi ka ce ka amma dai annabi yana da babban leɓe, a kashe ka. Yana da manyan idanu, a kashe ka. Annabi tuzgudawa yake, a kashe ka. Idan ka ce annabi dai ɗan gajere ne, a kashe ka. Jama'a kun ji fa, amma kar ku manta jama'a, Ku duba cikin Bulugul Marami shafi 19, sunan Aisha kenan, shafi 19. Aisha ta ce, "Kad kuntu abrukul maniya min saubi Rasulillahi farkan." Ta ce annabi na barin, wa iyazu billahi, mani a rigarsa, sai ya bushe sai ta zo ta ɓamɓare shi. Ɗaiwara ta ce tana ɓamɓarewa, afrukuhu bi zufri wa huwa yabisun, sai ma ya bushe da farce take kankare shi a riga annabi. Wannan cin mutunci ne ga idan na ce da ubanka haka yake fitowa, zaka yadda? Yana nan a cikin Bulugul Maram shafi 19. Wannan zantukan banza, akwai wanda zai dace ubansa a ce babanka ya fito wajen ɗaure ce, ah, kaga wancan shine baban mati, amma ka ganin mani ne a jikin rigarsa. Dan Allah sai annabi. Sannan aka yi hayaniya, ga wani ya zagi annabi, cewa aka yi idan kana wurin nemo katako wancan da ko itace, wannan dawo tebur ku kashe. Wannan hauka ne, ba musulunci ba ne. Wa iza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani al'amari ya zo na kwanciyar hankali, na natsuwa, awul kofi ko na tashin hankali. Akwai tashin hankalin da ya kai mutum ya je ka je na zagin Allah ko yana zagin annabi? To sai aka ce labari ya zo, yaya za a yi? Malamai ba umarni suke ba su ba su ɗau mataki a gurin. To ƙarya kuke yi, kun ƙaryata Alƙur'ani. Wai za ja'ahum amrun min al-auni awul kaufi aza'u bi, sun dinga yaya tashi suna talla. Dan Allah, wannan ayar yau ta sauka, tallar da suke a media ba ta daidai da wannan ayar ba. Kowa ya tashi wai a lokacin wai yake so ya nuna a duniya shi mai ƙauna annabi ne, shi malami ne. Duniya kar ma su ce kana ƙauna annabin. Idan Allah ya ce baka ƙauna, aikin banza ne ai. Duniyar mai ita ake, in ita ake kallo, addini ma zan yi. A za'ubi sai Allah ya ce walau da a ce suna da hankali, harfin takadiri, radduhu ila rasuli, su mai da labarin ɓangaren manzan Allah. To yau ba manzan Allah da yake Qur'ani ba gidaje ba ne, sai ce me? Wa ila ulil amri minhum, ko kuma ɓangaren masu gudanar da al'amuran yau da kullun na cikin su. Suwaye? Ba su ne malaman ba? Ba ku ne manya ba? Mun ba ku girman, mun ƙara ba ku. Ku ya kamata a kawo labarin. Idan aka kawo labarin, kuna da intelligence, la'alimahul ladzina yastanbidunahu minkum. Istinbadi, ƙwararru wajen iya bincike, sai su je su gano ya gaskiyar lamarin yake, an yi zagin ko ba a yi ba. Idan an yi zagin, an nuna nadama, an tuba ko ba a nuna ba. La'alimahul ladzina yastanbiduna minkum.
Zagin ma me ya jawo shi?
Kuma zagin ma me ya jawo shi? Wannan ayar ita ba ku yarda da ita ba. Ka san da amaza wata sai ce shafafa ce in ta taba laifinsu. Ita ma nan shafafa ce? Babu ulil amrin yanzu masu yawo a titi suna su ƙi yin sallah, wani su shaye-shaye, su ne ulil amri? Malaman ne ulil amri. Me yasa kuka aje aikin da Allah ya baku kuka ƙi? Ku zo ku tada hankalin ƙasa, ku tada hankalin gwamnati, ku tada hankalin musulmai, ku tada hankalin kiristoci, bayan ana so Kirista ya ga addinin musulunci addini ne na hankali, ba na hauka ba. Malamai sun ce sai an kashe, ba su yadda ba, kuma ba za a karɓi tuba ba. Allah ya ce yana karɓar tuba, kuma bai ce a kashe ba. Wata sabuwa ya ce innal lazina yu'zuna Allah wa rasulahu, da zagin Allah da zagin annabi duk abu ɗaya ne. Da zagin Allah da zagin annabi da zagin Ƙur'ani duk hukuncin ɗaya ne. Kuma gashi Allah zai yi. Kai ne wai da kai da Allah waye wani san annabi? Allah ya yi shawara da kai sanda ya mai da annabin annabi. Kai ne za ka gaya wa Allah azarbaɓi da karambani ka ce kana san annabin? Allah za ka gaya wa haka? To Allah ce waye innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da Allah da manzan Allah. Akwai cutarwa da tafi zagi? Daga cikin zagin Allah akwai Qur'ani ya gaya mana masu zagin Allah. Laqad ne ko qad sami Allahu qaulal ladzina qalu inna Allaha faqirun. Sai ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, irin waɗanda yuzuna ba filin murari iya dawo ba, suke ta cutar da Allah da manzan Allah, la'anahumullahu, sunan su tsinannu a wajen Allah. Wa wani abun tausayi, wani wai sai ja wannan ayar sai ce wai la'anahumullahu, to ai tunda kalmar la'ana ta zo a kashe su kawai. To naji malam dan bakanuwa, Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah. Da kun ga wanda bai yarda da Qur'ani ba yana ɓoye gaskiyar da abin da Qur'ani ya faɗa, shi ma ya kashe shi. Wai saboda ya tabbatar da abin da ransa yake, wa ya ce maka in an yi tsinuwa kisa ake a wurin?
Kawai daga Allah ɗini wata ya kai.
Kai baka san Allah ba ne. Yanzu hukuncin da za ku ɗauka ku kashe, tsinuwar Allah tafi wannan bala'i.
A ƙwarai.
Yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu albarka. Wanda ya zagi annabi, Allah ya tsine mai albarka duniya da lahira. Sai ya ce mai wa adalahum azaban, ye masa tanajin azaba. Ku azaba ku ku aje ta kawai, Allah ya yi tashi.
Muhinan ku.
Muhinan, taulakanci akwai. Wala yusiqu wasaqahu. Duk irin abin da za ku yi, Allah ya ce ni tawa azaban na yi ta taulakanci. Kana jin tanajin Allah na azaba abu ne mai sauƙi? To a hukuncin wancan mai tunanin da bai san Qur'ani ba cewa in aka ce la'anta kisa za a yi, to duk wanda ya ce da Qur'ani kala kata ba sai a kashe shi. Ni dai ba ruwana, ba zan taɓa kowa ba, amma zan ma wa'azi wallahi. Kai ba kai karatu ba, kana so kuma kai wa Allah karambani. Sai ce wallazina yuzuna almu'minina, waɗanda suke tsangwama su ta zagin masu imani, mazan su, wal mu'minati, da matansu. Sai ce me? Bi gairi maktasabu, ba su ji ba, ba su gani ba.
Faqad ihtamalu buhtana.
Faƙadi ta malubuta na sun yo dakon wata ƙarya azima mai girma wadda za ta kai su cikin la'anta Allah.
Ƙwarai ku.
Jama'a, wannan fa Allah ke magana.